Barka da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu a kan kare. Bismillahirrahmanirrahim.
Zaki na zuma baya illa, na ji tun farko, bara na zube muku labarin da na ɗan ɗauko. Na tsinduma kogin soyayya, na yi ninkaya, na haɗu da ya mai alkunya a daren farko. Mun shaƙu da ita soyayya, ba za baya, abinda take so ta nuna. Kuma na ɗauko, ku bar ni kawai ni na nisa, santa jiki na ya rassa. Babbar maganar ma na bacci a mafarki na na gamin aure.
Bugun zuciya babi na huɗu. Nadama ce mai tsanani ta shige ta, cikin kuka ta furta, "KB." Ko da Alhaji Musa ya sa aka binciko masa KB, nunawa ya ai ba shi kaɗai ke neman ta ba, don ko satin da ya wuce a ɗakin abokinsa Bello ta kwana, don haka babu wanda ya isa ya ce ciki nasa ne. Bugawa zuciyar Abba ta yi jin 'yarshi tana kwana ɗakin maza duk irin tsaron da yake mata. Hawaye masu ɗumi suka fara zubo masa ganin inda Abba ke zubar da hawaye, hankalin Firdausi ya mummunan tashi. A cikin kuka ta ce, "Abba, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min." Miƙewa Kebi ya yi yana faɗin, "Ni kar a ƙara kirana akan wannan zancen, don ni tun farko ita ta neme ni, ga ta nan ku tambaye ta, cewa ta yi in taimaka mata." Fashewa Abba ya yi da kuka kamar ƙaramin yaro. Alhaji Musa ne ya ce ba zai bar zancen ba. 'Yan sanda ya sa suka kama Kebi. Cikin bincikensu suka kama mutum bakwai da Firdausi take kwana ɗakinsu. Lokacin da Abba ya ga tiƙa-tiƙan mazan da Firdausi ke kwana a gurinsu, abin ya ba shi tsoro. Kuma ga shi kamar haɗin baki, don kowanne cikinsu cewa yake ita ta ce ya taimake ta. Nan take Abba ya fara aman jini, asibiti aka nufa da shi kai tsaye. Satin shi 2 a asibiti ya fara samun sauƙi. Abban Firdausi kuwa tun da ta samu labarin rashin lafiyar Abba kullum cikin kuka take. Figewa ta yi ta lalace, ga wani uban baƙi da ta yi. Kwata-kwata mama ba ta mata magana, ko gaida ta ma take yi, cewa ta yi idan ta ƙara mata magana Allah ya isa. Rayuwa ta yi wa Firdausi zafi, haka za ta yi ta kwara amai mama na ji, amma ko kallonta ba ta yi, a ɗaki take zama ta ci kukanta ta ƙoshi. Haƙiƙa Firdausi ta san ita ta ba su Kebi dama, amma ai su suka ce har ta kai wannan matakin saboda irin wasannin da suke mata. Kuka ta ci sosai tun daga ranar ta kama rashin lafiya. Satin ta ɗaya a ɗaki ba ta ko iya tashi. Gwaggo Tani ce ta shiga ɗakin don ta ji shirun Firdausi ya yi yawa. Samun ta ta yi duk ta rame ta tsotse, gashin ta baje a kan gado, bakinta ya bushe ya yi wani ɓawo-ɓawo. Firgicewa sosai Gwaggo ta yi tana zare ido ta ce, "Ke kina cin abinci kuwa?" "Ruwa, ruwa kawai," Firdausi take faɗi. Tashin hankali sosai Abba ya shiga lokacin da Dadi ta kai mai labari. Haƙiƙa yana matuƙar son Firdausi, sai dai wannan abu da ta aikata yana sosa masa zuciya. Firdausi na ganin Abba ta fara roƙon shi da girman Allah ya yafe mata. Tari ne ya ƙwace mata babu ƙaƙƙautawa, don haka hankalin kowa ya koma kanta. Zuwa can jini ya fara fita ta baki ta hanci, cikin ruɗu Abba ya wuce ya tallafe ta tare da faɗin, "Firdausi, na yafe miki, kuma zan ci gaba da addu'a duk wanda ya lalata miki rayuwa Ubangiji Allah ya saka miki." Murmushi ta yi kaɗan sannan ta jawo hannun mama ta riƙe a cikin nata, ta karyar da kai alamar roƙo. Mama ta fahimce ta, ita ma karya kai ta yi. Hawaye na sauka a fuskar ta ce, "Na yafe miki duniya da lahira." Murmushi ta yi sannan ta ɗago hannunta tana su Dada bye bye. Abba ne ya ce, "Ya kamata mu tafi asibiti don na ga jikin ya motsa mata." Murmushi Firdausi ta yi tare da girgiza mai kai tana mutsu mutsu da baki. A haka Abba da Alhaji Musa suka ɗauke ta suka nufi asibiti. Banda murmushi babu abin da take. Emergency aka shiga da ita yayin da su Abba suka yi cirko-cirko zuwa can likitan Ya fito yana share zufa tare da faɗin, "Alhaji, sai dai ku yi haƙuri don zuciyar yarinyar ya riga ya buga." "Me kake nufi?" Abba ya tambaya yana mai kallon cikin idon likitan. Cikin sanyin jiki ya ce, "Ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da suke cewa a gurin." Lokacin da Abba ya tsaya a kan gawan Firdausi, hawaye ne sosai yake fita a idon shi. Kanta ya dafa ya ce, "Allah ya ji ƙanki, Allah ya sa mutuwa ta zame miki hutu." Kuka ne ya ci ƙarfinsa, don haka Alhaji Musa ya kama shi ya yi waje da shi. Bayan an kai Firdausi gidanta na gaskiya ne Alhaji Musa ya tura a ɗauko Usman. Bayan isowar Usman ya shiga mummunan tashin hankali kuma ya ci alwashin ɗaukan fansa a gun su Kebi. Abba cewa yayi babu wani fansa da za a ɗauka, duniya ce wadda bai so ba ma jiransa take, don haka a bar ma Allah. Usman ya koma makaranta bayan sadakar bakwai, Mama da Abba kuwa sun fi shekara ɗaya suna cikin jimamin Abba, yau ciwo gobe lafiya. Wannan dalili ya sa Abba ke matuƙar sa wa Ma'u ido tare da yin kaffa-kaffa da ita. A yanzu Usman ya gama karatun shi, ya zama cikakken soja kuma ya yi aure shekara ɗaya da ta wuce. Ita ko Ma'u a wannan watan ta ƙara sakandare, don haka yanzu Islamiyya kawai take zuwa. Ci gaban labarin. Ɗakin baccin Mama ta nufa a guje tana faɗin, "Mama, don Allah kar ki bari Yaya Usman ya dake ni. Wallahi Dada ce ta aike ni. Fita fita ki ban guri," cewar Mama da ke nuna wa Ma'u hanya. Kuka ta fara tana roƙon Mama tsayuwar motar da ta ji, don haka ta ruga ɗakinta. Usman ne ya shigo falon tare da matarsa Fa'iza. Bayan ta gaida Abba ta fita ta ba su guri. Abba ne ya kwashe duk abin da ya sani ya faɗa wa Usman. Shiru ya yi, zuwa can ya miƙe ya ce, "Abba, bari na ganta." Ƙofar ɗakin ya tura ya shiga. Ma'u na tsugunne a gefen gado, idon nan zuru-zuru. Zama ya a gefen gadon sannan ya ce, "Zo nan." Zama bata iya miƙewa ba, da rarrafe ta matso, jikinta sai kyarma yake. "Ina kika je?" Toshe bakinta ta yi da hannunta, hawaye na zubowa a fuskarta ta ce, "Yaya, na rantse Dada ce ta aike ni, kuma ka tambaye ta ka." Wani uban tsawa Usman ya buga mata wanda ya matuƙar razana ta, sannan ya ce, "Wasa nake da ke? Za ki gaya min inda kika je ko sai na karya ki tukunna?" Miƙewa ta yi a ruɗe tana faɗin, "Yaya, don Allah kar ka karya ni, wallahi Dada ce ta aike ni." Miƙewa ta ga Usman yayi yana nan naɗe hannun rigarsa. Ihu ta ɓara lokacin da ta ga yana ƙoƙarin kwance maɗaurin wandonsa. Ba ta yi aune ba ta fara jin saukar duka, yana dukanta ne yana ƙara tambayar ta inda ta je, amma har yanzu magana ɗaya take maimaitawa, Dada ce ta aike ta. Don haka Usman bai daina dukanta ba har sai da ya ga ta kasa tashi. Uhunta ma ya daina fita sannan ya tsagaita. Bakin gadon ya koma ya zauna sannan ya ce, "Kin ce Dada ce ta aike ki, don haka ina son ki gaya min inda ta aike ki." Tsintar kanta ta yi da faɗin carbinta ne ya tsinke, ta ce na kai mata gyara. Carbi? Ji ta yi ya sake haɗa mata mari a kumatunta duka guda biyu. Ba ta ƙara sanin inda take ba, zuwa can ta buɗe ido ta ga matar Yaya Usman zaune a gefenta tana mata fifita. Muryar ta a dashe ta ce, "Anty Zainab, kina gidan nan kika bar Yaya yana neman kashe ni?" Rufe mata baki ta yi idonta cike da ƙwalla tare da faɗin, "Asma'u, na so na shigo, mama ce ta hana ni." Kuka Ma'u ta yi ta yi, Anty Zainab na rarrashin ta. Washe gari da safe Ma'u ta tashi jikinta ya mata tsami, ga fuskanta duk ya kumbura. Jin muryar Dada a falo ya sa ta farin ciki. Tashi ta yi tana takawa a hankali ta fito falo, salati Dada ta sa lokacin da idonta ya sauka a fuskar Asma'u, sannan ta juya ta kalli Abba ta ce, "Au, yanzun nan sai da ka duki yarinyar nan, ai da ka sani ka haɗa har da ni tunda ni ce babban mai laifi, amma ba komai, Allah ya baka haƙuri." Juyawa ta yi za ta fita ranta ɓace. Haƙuri Abba ya ta bawa Dada, da ƙyar ta yadda ta dawo. Riƙe Asma'u ta yi suka shiga ɗaki. Bayan sun zauna ne Dada ta kalli Asma'u cikin tuhuma ta ce, "To Asma'u, magana na zo mu yi mai muhimmanci, kuma ina son ki sa a ranki wannan magana tsakanin ni da ke ne, babu mai jin ta." Gyaɗa kai Ma'u ta yi tana share ragowar hawayen da ke fuskanta. "Asma'u, menene tsakaninki da wannan iblishin yaron?" Shiru ta yi tana kallon ƙafarta tare da zubo Da wasu sabbin hawaye, "Takwara, ba da ke nake magana ba?" Cikin kuka ta ce, "Dada, ni wallahi babu komai tsakanina da shi." A hankali ta kwashe duk yadda aka yi ta gaya mata. Shiru Dada ta yi tana mamakin hali irin na Asma'u. A ce yarinya ba abin da ta sa a gaba sai tsokana. Zuwa can ta kalli Ma'u sannan ta ce, "Kar ki ƙara irin wannan rashin hankalin, banda ƙuruciya, me ya dame ki da shi? Mutumin da manya ma gudunsa suke, shine ke za ki shige mishi? Ki natsu sosai, ki san me kike, ke ba ƙaramar yarinya ba ce. Ko ko so kike ki sa ubanki a tashin hankali?" Girgiza kai ta yi sannan ta ce, "Ai na bari, ba zan sake kula shi ba, kuma don Allah idan ya Usman ya tambaye ki, ce ke kika aike ni." "Hum, takwara kenan, na ji kuma zan faɗa, amma sai kin min alƙawarin ba za ki sake kula wannan shaiɗanin yaron ba." Har cikin zuciyarta ba ta jin daɗin sunan da Dada take kiran Dini, don haka sai ta rintsa ido sannan ta ce, "Na yi alƙawari." Bayan kwana 2 jikin Ma'u ya yi sauƙi, sai dai har yanzu akwai shaidan duka a jikinta kuma fuskanta bai gama saɓewa ba. Shiryawa ta yi cikin kayan makaranta sannan ta yi wa mama sallama ta wuce. Wata zuciyar ce ta ce, "Ki bi ta gurin mana, ko hango shi ne kya yi daga nesa." "A'a, na yi wa Dada alƙawari," ta faɗa a fili. Ko da ta kai daidai lungun, fasa bi ta yi, don ji take idan ba ta gansa ba kamar wani abu zai faru. Tun kafin ta isa gurin ta hango shi sai waige-waige yake kamar dai yana neman wani. Zuwa can ya juyo da kallonsa gurinta. Wani munafikin murmushi ya sake sannan ya fara tahowa. Kaucewa Ma'u take tare da ƙara sauri, amma Duna sai da daɗa binta yake. Ganin haka Ma'u ta sa kuka tare da tsayawa cak. Wani irin kallo yake mata tare da son kallon ƙwayar idonta. Zuwa can ya miƙa hannu ya sa ya shafi kuma tunda shaiɗan ya Nan da nan idon shi ya rikice ya koma jawur, sannan ya karkace kai ya ce, "Shaiɗan hannun waye a fuskarki? Shaidan hannun waye a fuskarki? Uban waye ya dake ki?" Jikin Asma'u banda kyarma ba abin da yake. A gigice ta kauce tana ƙoƙarin guduwa. Dan ƙanta yayi tare da faɗin, "Ina wasa da ke ne? Ashe yau unguwar nan babu zaman lafiya, in dai baki faɗa min wanda ya ɓata miki fuska ba, to wallahi duk wanda na gani sara ne." Ruɗewa Asma'u ta yi cikin kuka ta ce, "A'a, wallahi yayana ne." "Yayanki? To wallahi sai na ci uwarsa. Zai shaida cewa bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Yasin sai na canza masa halitta." To fa masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.